Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce, "Assalamu alaikum. Kamar kullum, da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya." Imali ya ce wasiƙa ta a yau zuwa ga jagoran matsakaiciyar turaka ne uban ɗan lele, kuma takenta shine mai dokar barci na neman bigewa da gyangyaɗi. Man Imalu ya ce bigewa da jagoran matsakaiciyar turakar ya yi da gyangyaɗi bayan shimfiɗa dokoki kada wani ya kuskura ya yi ko da likimo ne a cikin 'yan tawagarsa. Lamarin ya saka mini shakku da tsammanin anya ba za a ce kalamansa ta gina ne bata shiga ba. A cewar Imalu, dalilin wasikar tawa shine duba ga halin da mutanen nan ke ciki waɗanda suka gamu da iftila'in bakar ashana a cikin kasuwar nan ta Iyamindi. An ga lamba ɗaya ka tashi kayi tattaki kafa da kafa, ka kuma yi alkawarin tallafawa a gwamnatance baya ga shelanta biliyoyi da babbar taraka ta yi alkawari domin rage raɗaɗi. To amma inda gizo ke sakar shine har yanzu shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa, babu cikar wannan alkawari, babu labarinsa. Man Imalu ya ce da na faɗaɗa bincike ta ƙarƙashin ƙasa sai na gano cewa ai tunuma babbar tarakar mulki ta fitar da waɗannan biliyoyin kuɗaɗe har naira miliyan 5,000, wanda kuɗin ma tuni yana asusun ofishin wani bafade na harkar jin ƙai tun watan shekaran jiya kenan. Ko me ya hana a ce kuɗin ya zo ga mutanen da suka game da wancan iftila'i? Ai dalilin jinkirin a cewar Imalu shine sakaci da rashin mai da kai irin na jagoran matsakaiciyar taraka, domin na ji labarin yadda wannan bafadan mukarrabi ya riƙa neman lamba wan a waya ya fi sau shurin masaki amma baya samun sa, har ma na ji yana kokawa cewar wai ku wannan irin jagora ne da ku haka, a ce an fito maka da irin waɗannan biliyoyin kuɗaɗe da sun isa ka yi koda yaƙin neman zaɓe, amma kuma kana wasarere da su kamar baka iya siddi ba. Manya Malu ya ce zancen da nake muku har zuwa wannan mako da muka shigo, muddin dai ba a daren jiya ba, wannan kuɗi yana can a ajiye, an kasa samun mai gari a waya ballantana a tsara yadda za a kawo su. Gashi kuma waɗanda suka game da iftila'in suna ɗanɗana kuɗar su, duk da cewar dai manyan su sun shiga harƙalla ta bakar kasuwa. To ba ma wannan ba, Imali ya ce na ji a kwanakin baya mai girma lamba ɗaya kana korafi kan cewa idan mutane sun yi alkawari wai ba sa cikawa. Shin wai kai baka ga tarin kiran da ake yi maka bane daga babbar taraka? Ko da yake ni a waje na fa da bi lamba ɗaya kake yin wannan sakaci na rashin mai da kai. Dalilin kuwa shine yadda ka shata layi tsakaninka da ofishin wanda ka danka wa amanar tsara duk wasu aikace-aikace ko kuma duk wata riba da za ta sauko daga babbar taraka a fannin jin kan al'umma. Domin bisa al'ada kowace matsakaiciyar taraka takan zaɓi jami'i fokal wanda shine babbar taraka za ta riƙa hulɗa da ofishinsa kai tsaye a game da duk wasu ayyuka na jin kai da tausayin al'umma. A wannan matsakaiciyar taraka wanda lamba ɗaya ya danka wa wannan ofishi shine Mamman ɗan Siraja mai alfarma. Eh, tabbas mai alfarma zan kira shi, domin kujerar da aka bashi ramakon biki ce kan irin alfarmar da ya yi shi ma a baya, har a yau ake murza zari ana morewa rabar mulki cike da takama da izza irin ta gwamnati. Man Imalu ya ce wannan batu fa labari ne a cikin labari, domin daman wani batun shi ke tashin wani. Shi dai jami'i fokal sarkin alfarma ya kasance amini ga guda cikin sarkan jagora Alfa, kuma lokacin da ake ta fafutukar ganin an tsallake tarakun sharrin da aka dasa a gidajen kuliya domin tsira da rumfar mulki, yana cikin waɗanda suka taka rawa dalilin alakarsa da 'yar Sabo, wadda ita kuma take da alaka da Manta Sabo. Na san ba na buƙatar zurfafawa a wannan fage, lamba ɗaya za ka ɗau haske kan abubuwan da suka faru har ka ƙulla alaƙa da jami'i fokal bayan jagora Alfa ya umarce ku ku je ku yi godiya kenan a game da ɗaukin da aka kawo muku har Manta Sabo ya yi muku adalci. Shi dai jami'i fokal a cewar Imalu har gida sai da ya sayar tsakanin kamfe da zaɓe da kuma shari'a duk dan ya yi wa wannan tafiya gata, duk da cewa ya samu wannan ofishi na ayyukan jin kai da tausayawa. Ya kyautu a ce akwai alaƙa ta kusa-kusa tsakaninsa da lamba ɗaya, ko da yake a farko akwai ta, domin na san lokacin da shi kansa jagoran matsakaiciyar taraka ya kira wani hadiminsa yana jaddada masa muhimmancin jami'i fokal kafin a raba gari kenan tsakaninsa da jagora Alfa, har ma cewa ya yi a bashi access card duk lokacin da ya zo yake son ganinsa babu shamaki.
To amma dalilin tsamin alaƙa tsakanin jagora Alfa da lamba ɗaya, sai wannan ya shafi jami'i Fokal, tunda daman ba a san shi ba sai ta dalilin sarkin jagora Alfa. Bayan alaƙa ta lalace a zahiri, sai shi ma aka kulle masa ƙofa. Yanzu sama da shekara guda ba shi da ikon ganin lamba ɗaya. Na ma ji an ce ya sha tura fayil ana jefa su a kwandon shara, ba ma a bari su je ga lamba ɗayan. Gashi kuma ayyuka da dama na jin kai suna samuwa daga babbar taraka, amma a dalilin wannan rashin alaƙar aiki tare tsakaninsa da lamba 1, komai ya tsaya cak. Hasali ma babu takamaiman ofishin aiki da zaka iske jami'i Fokal idan kana neman sa. Manya Malu ya ce babu mamaki idan an ce wannan shine dalilin da ya sa biliyoyin kuɗaɗen da aka alkawarta wa mutanen can da suka gamu da iftila'in bakar ashana suka makale. To amma dai na ga jami'i Fokal ya fara samun damar kulla alaka da mai shawarar tsaro da tsarewa na babbar turaka. Ni Imalu, shawara ta a gare ka ya kai jami'i Fokal ita ce ka kutsa zuwa inda akushin biliyoyin waɗannan kuɗaɗe yake, ka tabbatar babu gara babu zago, sannan sai ka sauko ka kutsa ga lamba ɗaya ko ta halin kaka domin samun yadda za a yi mutanen can su ci gajiyar waɗannan kuɗaɗe. Ko ba komai a yanzu akwai yiwuwar za a buɗe maka ƙofa, tunda dai Imalu ya yi maka iso. Imali ya ce shi dai jami'i Fokal, kamar yadda kuka ji, ɗan asalin wata ƙaramar turaka ne da sunanta idan ka cire haruffa biyun farko ke kamanceceniya da sunan wani abu da babu wanda zai so a danganta shi da shi a wannan rayuwa. Bugu da ƙari, aminin sarkin jagora Alfa ne, wannan sarkin ɗaya tilo da ke jakadanci a zauren 'yan doka da na ji wasu mutanen turakar sama na cewa falle ɗaya zai yi babu ƙari. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba.